Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'ad. Jama'a masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Hasken Alkur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haskaka rayuwarmu da tunaninmu da zukatanmu da gidajenmu da hasken wannan littafi mai albarka, ya dace da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira. A yau, kamar yadda muka saba, aya ce take tare da mu, aya mai daraja ko kuma tagwayen ayoyi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita su. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. Jama'a masu sauraro, waɗannan ayoyi guda biyu, kamar yadda na ce tagwayen ayoyi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ta maimaita su. Ko mai magana ne tare da kai ya ta maimaita maganar da ya faɗa, wata jumla, kai ka san akwai dalilin da ya sa ya ta maimaitawa. Ballantana mahalicinmu wanda ya saukar da wannan littafin domin ya zama mana jagoran tsira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, nabbi ibadi, ka sanar da bayina, sanarwa ta musamman. In aka ce nabbi, sanarwa da take ɗauke da labari mai daraja, shine annaba ko al'imba, labari mai daraja wanda mai daraja ya zo da shi, saƙo mai muhimmanci wanda mai muhimmanci ya zo da shi, saƙon da bai kamata in aka yi kuwa da shelar sanarwar wannan saƙon ya zama na kai baka ji ba, shine ma'anar annaba a Larabci. Kamar yadda Allah ya ce, qul huwa naba'un azim amma yatasaalun 'anin naba'il azim. Shi yasa annabi ya zama annabi, saboda ya zo da wani saƙo mai mahimmanci mai girma wanda ba wanda ya zo da irinsa. Nabbi ibadi, Allah subhanahu wataala ce ka ba bayina labari, ka sanar da su. A cikin wannan lafazin na ibadi yana nuna Allah yana son mu. Kai ɗin nan da ake so ka ji wannan ayar, Allah yana son ka. Ke mai sauraro, yanzu Allah yana son ki, gashi yana cewa a sanar da ke, nabbi ibadi, a sanar da bayina, anni anal ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Jama'a, wannan ayar tana sanya farin ciki, wannan ayar tana ɗeba damuwa. Wallahi al'azim, ni ma yanzu da nake bayanin nan sai na ji damuwa ta ta kwaranyi. Allah mahaliccin mu wanda ya halicci sammai da ƙasai shine yake cewa a sanar da kowa ni fa mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. To mecece damuwarka wanda kake kabbarta sallah kai dan neman yardarsa, kake azumi, kake zakka, kake sadaka? Sai ya ce shakurminka, kar ka damu, kai bawana ne, ina son ka, ni ko mai yawan gafara ne. Duk inda ka je ka dawo, dawo ga mahaliccinka. Amma kamar yadda aka baka labari mai farin ciki in ka yi daidai, to akwai akasin haka idan kuma kai ba daidai ba. Wa anna azabi huwal azabul alim. Shiga taitayinka. Ba ana nufin ka ce Allah gafurur rahim ne kuma kai ta tsiya ba. Allah gafurur rahim, ka ɗauki dukiyar da ba taka ba. Allah gafurur rahim, bari mu ci mulki mu kwashi kaya, kuma kayan ne gobe kiyama ai za mu nemi gafarar Allah. Za a'a, ina, ba haka lamarin Allah yake ba. Ka yi abin da ya kamata lokacin da ya kamata ta fuskan da ya kamata, to sai inda aka samu deficiency ko matsala, sai gafarar Allah da rahamarsa ta same ka. Sannan a nan ɓangaren wa anna azabi huwal azabul alim, shi kuma an samar maka da abin da zai sanya maka razani ka shiga taitayinka. Amma ba ana so razani ya mantar da kai rahamar Allah da jin kansa ba ne gaba ɗaya. A'a, ka tuno da aljanna da rahamar Allah, ka tuno da azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, waɗannan ɓangarori guda biyu su zama ɓangarorin da za mu riƙa kallo ko da yaushe a cikin rayuwarmu. Wannan zai taimake mu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.